Ya ‘yan uwana, ga wasiƙa ta nan, ku riƙe ta don ku isar wa duk dangina.
Najeriya da ma wasu daga cikin ƙasashe da suke makwabta. Wasu abubuwa suna ta tasowa wanda ke ƙoƙarin canja abin da al'umma suka sani dangane da tasirin a jihadi da ƙoƙari da Sheikh Usman Ibn Fodio ya yi da sauran manya-manyan malamai waɗanda suka kafa daula ta Sokoto, ko daular da ake cewa daular Usmaniya. Wannan ya sa CYD ta ga dacewan a kira masana su yi fashin baki akan wannan matsala, so ta yadda za mu fahimci wannan matsala da kyau, a kar a jirkita a tunanin mutane, domin wannan shine abin da ke faruwa a kafofin sada zumunta, wato social media. Wannan ya sa, kamar yadda kowa ya gani wurin gayyata, aka samar da maudu'in da za a tattauna mai taken jihadin Shehu Dan Fodiyo, ƙabilanci, siyasa ko addini. Kuma mun gayyaci masana waɗanda suke da zurfin fahimta akan wannan matsala, kuma wanda ke bibiyan al'amura na addini da al'amura na ainihin tarihi, domin su ilmantar da mu akan wannan maudu'i ɗin da haskaka mana. Kamar yadda muka gani a gayyata, wanda zai yi moderating, ko in ce zai jagoranci wannan tattaunawa, shine Malam Nasir Ishaq. Sannan masana da za su tattauna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasir Ishaq akan wannan maudu'i ɗin su ne kamar haka. Na farko akwai Barista Ibrahim Attahir, akwai Malam Abdullahi Abubakar Lamido, akwai Dr. Babio Sule, wanda ya ba da uzuri bai samu zuwa ba don baya gari. Saboda haka a madadin shi Dr. Umar Adamu na Jami'ar Mallakar Jiha, insha Allah zai kasance cikin waɗanda za su tattauna wannan maudu'i ɗin. Mutum na ƙarshe cikin waɗanda za su tattauna, kamar yadda suke zaune gaba gare mu, shine Dr. Musbahu Sa'idu. Waɗannan mutane ne da kusan kowannen ma'anan ya san su, ya san kuma irin gudumawa da suke badawa, musamman akan al'amuran da suka shafi addini da kuma ci gaban al'umma. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba da abin magana ga shi moderator na wannan tattaunawa ɗin, Malam Nasir Ishaq. Karmakallawa, bismillah. Zai isa kuwa? A zai isa.
Wannan ba sai na sa wannan?
Eh, sai ka sa a na suna telecasting.
Okay.
Bisa al'ada, inda ba al'adan ta canja ba, na san ana ba wa su speakers din time su don yi maganganu, sannan kuma daga baya a saurara. Ma maybe with a little modification yau, saboda maybe to make it a forum gaskiya, tunda CYD forum kuke cewa ko, in dai forum ne different from class. The only difference shine akwai wannan babu set on the stage, ba masani akan mimbari. In forum ne, kowa ma yana da daman ya faɗi albarkacin bakinsa. Amma dai su masananmu, experts da aka gayyata, muna murna da zuwanku, kuma muna kyautata muku zaton cewa za ku yi adalci ma topic din, sannan kuma za ku fahimtar da mu abubuwa da yawa da mu ba mu sani ba. Amma dai za mu so a ce ku zama guide by the side rather than set on the stage. Misali, za ku guiding din abinan din ne. Za mu ba ku lokaci ku fara maganganu, kowa ya faɗi abin da ya summary abin da ya zo da shi, sannan sai kuma muna da tambayoyi da za mu yi muku, don tambayoyin da za mu yi muku su za su fito da abubuwa din fili. Abin da ya sa nake wannan introduction din shine, ideally in akwai controversy, in akwai kace na ce akan abu, to ya kamata a ce za a gayyaci ɓangarori daban-daban ko ɓangarori biyu, da wayanda suke proponents da wanda suke opponents, sai a zo a zanna a tattauna, kowa ya saurara, just like yadda ake da Doha debate. In kun san BBC suna wani da Doha debate, za a ga different views ne.
Amma in mu kala ɗaya ne, dukkanmu musulmi ne, dukkanmu yare ɗaya ne, dukkanmu gari ɗaya ne, dukkanmu tunaninmu ɗaya, maybe ba za mu ji ɗaya perspective ɗin ba. And that is why ya kamata a ce mu yi critical analysis na me ne yake jawo wayannan abubuwa, kuma what is the way out. And kuma maybe mutum ɗaya ya zanna ya gaya mana duk abubuwa ɗin ba zai ba mu dama mu fito da abubuwan fili ba. So ni gaskiya zan fi son a ce tambayoyi za su fi mamayewa, ko kuma critical analysis na situation ɗinmu mu ya mu zai fi ba da fa'ida gara da a zanna ana wani lokaci ma mutum zai zanna ya gaya maka abun da ka jima da saninsa. Amma in tambayoyi ne ko munakasha ne akan matsalolin me ya jawo duk wayannan abubuwa, kuma ina ne ya kamata mu dosa, wannan zai fi ba mu fa'idan tattaunawa. So kamar yadda na faɗa, Malam Abdullahi Abubakar Barista, zan ba ku minti 5 5, minti 5 5 ko kowa ya faɗi ɗan guzurin da ya zo da shi, so da zai tayar mana da tsimi na tambayoyin da za mu yi muku. Zan fara da na kusa da ni, Malam Misbahu, bismillah. Ai forum ne muka ce ba set on the stage, so it does not matter ba ya fara da master of the ceremony ba. Alaikum salam.
Okay. Ina ga riga an yi shimfiɗa kamar yadda muka gani topic ɗin a jihadin Sheikh Usman bin Fodio, ina ga siyasa, kabilanci ko addini. Ina ga yawanci a tarihi in aka samu matsala irin wannan akwai tambayoyi guda shida da ake yi na what, me ne, ta yaya abun ya faru, don me yasa ya faru, yaushe ya faru, a ina ya faru, kuma su waye major actors a event ɗin. Yawanci wannan tambayoyin duka round inda aka yi, yawanci abubuwan history sun yi revolving around wannan. To gaskiya bana so ne delving into maganar detail na jihad, maybe in the course of ciro maganan kabilanci ne ko addini ne ko siyasa ne, maybe wannan abun zai wannan. Amma dai tabbas a karni na 19 an samu abun da ba a taɓa samu ba a ƙasar Hausa, wanda shine jihadin Sheikh Usman bin Fodio, wanda abubuwa da yawa suka jawo wannan jihadi. Na farko, in muka duba harkan mu'amala, harkan kamar society na ƙasar Hausa, a musulunci ya shigo ƙasar Hausa tun ƙarni na 14 according to Kano Chronicle, wanda kuma ba wannan ba ma in ka duba tarihin ƙasar Borno tun ƙarni na 19, wasu su ce ƙarni na 11 musulunci ya shigo wannan yankin. To kafin jihadin akwai musulunci a ƙasar Hausa, amma abin da ya faru shine sai aka je wani gaban da ake cakuɗa musulunci da al'adu, abin da ake kira syncretism a tarihi. Kawai ka ce shirka. Ran Juma'a za ga sarki, maybe za a je masallacin Juma'a. Ran Litinin, Lahadi za a iya zuwa wajen tsafe-tsafe, dutsen Kufena, dutsen Kwatarkwashi, dutsen Dalawa da sauransu, duk wajen kusan tsafi ne a tarihi. To kun ga musulunci an jirkita shi. Na farko. Na biyu kuma, in aka duba society akwai maganan irin zalunci wanda yana ƙarƙashin wannan. Ana zalunta mutane sosai. Shi yasa a cikin littafin Sheikh Usman bin Fodio, Kitab Alfarq, ya yi magana ya ce ana sa an kakaba musu haraji fiye da 200. Akwai kuɗin ƙasa, kuɗin aure, kuɗin kaza, kila har a ce ma kuɗin dariya da kuɗin murmushi. Misali, ina so nuna mana irin tsaban kusan komi an kakaba masa haraji. To wannan ya sa mutane cikin kunci da sauransu. Sannan kuma a ƙasar Hausa kafin jihadin an samu yaƙuƙuwa. Akwai abun da wasu marubuta suke kira kamar wars of expansion, tunda mun san trans-Saharan trade. To sarakunan suka suna yakan juna, Kano, Katsina, Zamfara da sauransu, saboda su maintaining dominance su, su yi controlling kamar trade da trade routes. To wannan sa yaƙuƙuwa. Kusan maganar haraji ma yana da alaka da yaƙi, saboda an ƙaba mutane haraji saboda a dinga samun kuɗin da za a ci gaba da aiwatar da yaƙi da sauransu. To kun ga harkan mu'amala a zamantakewar mutane, harkan siyasa da addini da sauransu akwai matsala sosai. To sai maganan kabilanci yawanci da ake ta magana. Kafin a yi jihadin kusan wasu za su ce ai Fulani, yawanci ana maganin Fulani, su waye Fulanin nan, su waye Hausawan nan? Kusan misali in ka duba kafin jihadi ba za ka ce wannan a wannan Bahaushe ba ne, a'a, suna ci Katsinawa ne, Zamfarawa, Gobirawa, Kebbawa da sauransu suke identifying kansu. Wanda kuma mun san kafin abin da ake kira wani desiccation of Sahara, kafin Sahara ta da akwai mutane a wajen suna rayuwa, amma Canje-canje da aka samu na yanayi yasa dole mutane suka yi ƙaura daga Sahara suka shigo kamar misali Gongola Valley da sauran parts na Nigeria. To a wannan wajen an samu auratayya da yawa. Shi yasa yanzu ana magana wai wannan Bahaushe ne, ba za ka samu pure Bahaushe ba, ba za ka samu pure Bafulatani ba. Ya kamata mu fahimci wannan. To in ana magana wai Hausa Fulani, to kusan time ɗin ma akwai maganan debate akai cewa okay, waye Bahaushe, waye Bafulatani. So da gangan ake kawo kusan irin wannan abun, maybe in siyasa ya tinkaro, wanda tun lokacin mulkin mallaka ake irin wannan abu, divide and rule tactics. In aka ga an bar Hausa da Fulani, to za su yi ƙarfi, to shi ne sai a kawo maganan kabilanci sai a raba su. Wani kuma za ka samu a cikin a jinin Bafulatani akwai jinin Bahaushe, a jinin Bahaushe akwai jinin Fulani a ciki. Shi yasa bari in ba mu example, lokacin da ake gugurmayar neman jihar Gombe, an taɓa kawo irin wannan maganan kabilanci cewa fa in mutane suka yadda ko kuma in Fulani kamar suka yadda aka kafa jihar Gombe, to fa jihar Gombe wanda ba Fulani ba kamar haɓe Hausa su za su dominating jihar Gombe. Sai Sarki Abubakar lokacin ya ce shi ba son irin wannan abu. In ka duba tarihin The Making of Gombe State na Usman Faruk, page 161, 162, ya yi magana ya ce shi Sarki Abubakar ya ce a Gombe kar a yadda a kawo irin wannan abu saboda shi maman shi ma bateriya ce daga Lubo. Gombe is one of the most integrated emirates a Sokoto Caliphate. So there ba wani maganan misali a ce kabilanci da sauransu. So deliberately kusan ake kawo wannan abun a tarihi lokacin Turawa, kusan ana kwaikwayo da su ne. Sun yi wannan abun ana so a raba kan mutane, yanzu ma siyasa ne aka fuskanta, shi yasa ake so a kawo wannan abun, saboda in an raba Bahaushe da Bafulatani kusan ana attacking musulunci ne, kuma abun da ake so a kai misali ana so a rage kaifin misali jihadin Sheikh Usman bin Fodio, saboda masana da yawa sun yi ittifaki cewa ba a taɓa samun irin wannan juyin juya hali ba wanda ya inganta rayuwar mutane, tattalin arzikin su, harkan siyasan su. To ta za a rage wannan abu? Shi yasa kusan from time to time yawanci ake raising wannan issue.
Jazakumullahu khair. Misbahu yana magana cewa justification na jihadin Shehu Dan Fodiyo was akwai kazanta, akwai zalunci, akwai abubuwa da yawa. So jihadi din was justified. Inda ba yi jihadin ba da watakila ba mu samu waye wanda muke da shi yanzu ba. Wanzu ya shiga wasu abubuwa kuma wanda daga baya za mu zo kansu. Amma dai bari mu matsa to the next person mu ji shi kuma nasa guzurin. Assalamu alaikum.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ni da yake ba researcher ba ne, kun sani ni legal practitioner ne, kuma mu yadda muke fuskantar abubuwa ta hanyar abubuwa na zahiri ne, practical abubuwa. Ita Daular Usmaniya da ake faɗi, the good thing about it shine it was an intellectual movement. In yayi yawa ɗin, kamar ni yanzu ka cire wani abu ma, ni kaina zan iya yin magana aji ninni ne, I don't need it. Kuma is intellectual, akwai rubuce-rubuce, sannan kuma ideological ne. Waɗannan abubuwan biyu in an koma cikin littattafansu za a iya ganin su, saɓanin abin da ake so a nuna yanzu. Bayan wannan, ni zan yi magana akan abubuwan da suka shafi experiences ɗina, ni kaina da familinmu, da kuma irin wurin da na rayu ko na fara rayuwa, da abubuwan da na sani suka wanzu ko har yanzu suke wanzuwa. Ni Bahaushe ne gaba da baya. Cikin kakannina guda huɗu, biyu na gefen uwa da biyu na gefen uba, guda ɗaya ce kaɗai Kanuri. To, kuma ni an haife ni kuma na yi farkon rayuwata a jihar Plateau. Jihar Plateau kuma is the most cosmopolitan place a arewacin Najeriya, saboda mu ba 'yan Najeriya ba ma, muna da Ghanaians, muna da Togolese, muna da 'yan Benin, muna da Cameroonians, muna da bilhassali ma yayunmu guda biyu, babbar 'yar ɗakinmu da wacce take binta, Fulanin Kameru suka aura.
Wanda suna da 'ya'ya da yawa. Muna da 'yan Chadi, muna da 'yan Niger, ga sunan dai. Saboda haka na san irin yadda muka taso muka yi rayuwa a wurin. Mu ba ma sai daga baya ne wasu muka gane ko kabilarsu ko ina suka fito, saboda kawai mu yadda muka tashi, we just see our people as one, ourselves as one thing. Duk da akwai mutanen da ana kiransu da sunan garuruwansu, wasu Mamman Kumo, wani ɗan Giya ɗaya, wani wane Bajari, amma dai mu wannan did not make any abin impact on us. To, the other thing kuma da watakila zan abin nan shine yadda realitin rayuwa take ko a sauran sassan arewacin Najeriya ɗin, kamar yadda Malam Misbahu ya faɗi, kamar mu a Plateau, in kana mana maganar Fulani, waɗanda muke ɗauka Fulani really su ne Fulanin daji, waɗanda mu muna da su a can sosai. Watakila kuma su ne in kana neman watakila pure Fulani, to musamman a wancan lokacin za ka fi samu a cikinsu, da yake su ba a cikin gari suke abin, kuma suna maintaining auratayya a tsakaninsu, haka suna da yawan yin auren zumunta. To amma ko su ɗin yanzu, saboda don ni a cikin family mu ma akwai waɗanda suka yi aure da irinsu. To amma dai ni experience ɗina shine a matsayin na tashi a family na Hausawa, wannan abin da ake faɗi yanzu, idan da akwai shi, da za mu ɗan ji burbushinsa a wajen iyayenmu, ko suna lamenting wataran, ko suna faɗin wani abu da suka ji suma a wajen iyayensu na cewa ko an zo an yi musu zalunci, an ƙwace musu mulki ne, an yi musu kaza kaza, saboda ba jihadin Musulunci ba ne, jihadin kabilar Fulani ne. Ba mu taba jin irin wannan ko da wasa ba. Kuma kamar mu mahaifinmu malami ne, to a yadda wancan rayuwa take a wancan zamanin, su Fulani na daji na in sun shigo cikin gari, dama za ka samu suna da wani wurin da sukan taru su zauna su yi hira. A zauren gidanmu akan samu Fulani kamar guda 10 ko zuwa 15 waɗanda za su shigo su wuni a wurin har sai wajen ƙarfe 5 na yamma suna hira da mahaifinmu, sannan su fara komawa gidajensu. So out of this na da experience na abubuwa da yawa na rayuwar wannan ɓangaren na ƙasar nan. So abubuwan da watakila za su kasance tsaraba ta kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Barista in summary ya ba mu rundown na about 200 years ta cewa intellectual and ideological movement ne, kuma babu wani traces na ya abin nan wani Fulani dominance a ciki. That is in summary abin da ya faɗa. The next person, Abdullahi Abubakar.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Bismillah wa salatu. Wato, ni abinda nake so in kawo, ina so in bi bayani ne kan a karon farko kafin maybe a kawo round na biyu, wanda ina ga a bayansa ne ya kamata a je maganan tambayoyi amma own view. Shine ina wannan abun ya taso na maganan cewa dominance Hausawa, amma Fulani sun yi dominating, sun yi mulkin mallaka wa Hausawa, sun ƙwace mulki a wajensu. Marubuta tarihi sun tabbatar cewa akwai abubuwa da suka faru a karatun tarihi da yadda aka rubuta tarihin wanda suka haifar da haka. Abu na farko, cikin wanda suka fara yin rubutu, suka fara rubuta ra'ayinsu dangane da wannan jihadi din, tabbas bayan Allah ya sa Su jagororin jihadin sun yi rubuce-rubuce, wanda shine a karo na biyu ya kamata mu koma mu ga a rubuce-rubucensu akwai wannan traces ɗin da sauransu da kuma abin da ya faru a tarihi ɗin. To amma su sun yi rubuce-rubuce, kamar Abdullahi ya rubuta Tazyinul Waraqat, wanda a ciki ya kawo bayanin tarihin abubuwa da yawa da suka faru, yadda jihadin ya faru da masu waye a ciki, wanda in Allah ya zan ba da bayani kaɗan akan wannan. Abu na biyu shine shi ma Muhammad Sultan Muhammadu Bello ya rubuta Infaqul Maisur, wanda fi tarihi Biladi Takrur, wanda anan ya kawo shi ma tarihin abin da ya faru. To amma bayan su, lokacin da Sultan Muhammadu Bello yake kalifanci, mun sani cewa kusan a wannan lokacin ne Turawa suka fara zuwa, 'yan leƙen asiri, 'yan duben.
Assalamu alaikum. Ku yi haƙuri, na san malaman jami'a ne, masana ne sosai, amma dai I want us to be on the track, kar mu derailing. So da Allah roko nake a gare ku, fi sabilillah, in an tambaye tambaya, just go straight to the point. Kar ba ma son allafuwar dauran, kawai straight to the point. Kuma ba wani abu ne mai nauyi ba. The questions din still remains: what are the summary of the insinuations against Shehu Dan Fodiyo? Gara mu ji mu san me ne, sannan mu samar masa da ansa, ba mu zanna muna defending abubuwa din ba. Daga cikin abun da ka faɗa, ka ba da example da Yakubu Bauchi a cikin tutocin Shehu Dan Fodiyo guda 12 cif cif ko? Suwaye ne ba Fulani ba? Suwaye ne Fulani? How many of them ne ba Fulani ba? Yakubu Bauchi da waye? Yawwa. Wannan this is very important because in ka je kasuwa ko ka je wata forum aka ce maka ai duka an kawar da sarakunan Hausawa an ɗora Fulani, in baka san cewa akwai wanda ba Fulatani ba, ba abun da za ka ce. Kuma dole ka yadda cewa Dan Fodiyo yayi ya nuna kabilanci ne. Amma in akwai Banufe, wanda Banufe ba Fulatani ba ne, ban san Yakubu Bauchi wani yare ne ba, Bajari ne. Yawa, so this is very important.
Ba dai ba Fulatani ba ne.
Bai Gerawa ne, dama mutane Bauchi Gerawa ne. So this is very important a fito da shi a tattaunawa din cewa daga cikin 12, guda 10 ne Fulani, guda biyu ba Fulani ba ne, amma bai rasa ba Fulatanin da zai sa a Bauchi ko a Bida ba. I think it's okay. All right, okay. Ina jinka, kari akan wannan.
Ƙari akan wannan shine abinda zai ƙara fito da wannan na cewa ba wai maganarsa na Fulani, wato waɗanda ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi da'awa, wanda suka karɓa da su yayi aiki, ko ba haka ba ne? Shi yasa zaka samu mafi yawan su Larabawa ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ai abin da ya faru shine akwai sarakunan da su ne suka yaƙi Shehu, don haka su ne suka yi faɗa da da'awarsa. Amma akwai sarakunan Hausa, ƙasashen Hausawa da yawa, waɗanda saboda ba su yi faɗa da Shehu ba, ba maganar ma canzawa, suna kan mulkin su aka ci gaba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Su waye wayannan sarakunan?
Eh, a wanda ba a cikin sarakunan, musamman a yankin Zamfara, akwai sarakunan da ba riƙe sunansu ba. Maybe we can look into this, amma dai gaskiya akwai, maybe Malam Misbahu will
Akwai wasu misalai ina ga da za a kawo misalai ina ga kan wannan. Akwai a tarihi an nuna cewa misali ai akwai kaman Fulani clans a Kano ina guda 12, ba dukansu ba ne kuma suka supporting Sheikh Usman bin Fodio. Guda shida daga cikinsu sun yi opposing shi. Akwai malaman yan Doto, lokacin da ya fara ma jihadin akwai kawunan shi wanda Fulani ne, ba su yi supporting shi ba. Akwai malaman yan Doto, Fulani ne wasu da sauransu, kuma ba su yi supporting shi ba. Akwai Ibrahim Dabo misali a Kano, aka ga cewa akwai wani sarkin Karaye, mutanen garin ba sa son shi, sun fi son Bahaushe, aka cire Bafulatani sarkin aka sa Bahaushe. Akwai lokacin 1903, lokacin da Turawa suka kuzo lokacin Katsina za su yi exile, za su cire wani Sarkin Katsina, wani Ali, sai suka ce zaɓi mutum amintaccen mutum wanda zai tafi zai raka shi kamar exile din. Yawanci lokaci ake tura su, Banufe ya zaɓa, shine amintaccen shi wanda za su tafi da shi.
Sannan kuma in ba na manta ba, hatta Sarki Abdulsalami, wanda shine wanda na fata ya fara ko Yunfa ya fara kai wa hari, ya koma wani harin da shine ya fara kawo jihadi, don mutane su san jihadin ba Dan Fodiyo ba ne ya fara, attacking ɗinsa aka fara yi, shi ma akwai wannan. Sannan muhimmin abu, Shehu Abdullahi a Tazyinul Warakat ya yi bayani cewa ai lokacin da Shehu ya fara jihadi, Mabiyansa suna da yawa, galibinsu Hausawa ne. Har ya zama abin ya dame shi, yaya Shehu da mutanen da yake ba Fulani suna da'awa, amma mafi yawa Fulani ba su karɓi da'awarsa ba. Don haka a wannan lokacin Shehu Abdullahi ya ce sai da na zauna na yi rubutu, ya yi rubutu, ya rubuta wata baitu baituka ha'iya, ya tura wa malamai Fulani, cikinsu hada wani Malam Mustapha in ba na manta ba, ya karɓi, suka gane da'awan, ya fara da'awa, shine ma Fulani suka shigo. Da haka asalin wanda suka karɓi da'awar daga farko ma mafi yawan su ba Fulanin ba ne. Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Masha Allah, I think wayannan abubuwa sun fito da wasu abubuwa fili wanda watakila in ba na ce akan tambayan ba wannan abubuwan ba za su fito ba. Amma Malam Abdullahi Abubakar, back to you. Ka yi maganar marubuta wanda suka yi rubuce-rubuce. Me yasa wannan rubuce, wannan abun da kake faɗa din baya in the public domain? That's one. Secondly, wannan ideology, ka yi magana ideology a baya as the main issue, ideology ne, sannan kuma mutane sun yi rubuce-rubuce negative and positive. Me yasa baya cikin main domain? Yaya kuma za mu dawo da shi into the main domain?
To, ni ina ganin yana nan in the domain, baya nan. In ka duba littattafan su Shehu suna nan, an rubuta su da Larabci, wasu har yanzu makhtutat ne, amma dai galibin su an fitar, kamar wasu Sultan, littattafan da ya buga wannan volume 8 din, ai littattafai ne guda 100, kuma yanzu ba an sake fito da guda 100, amma tun kafin sa an fito da yawa daga ciki an fassara. Malam Muhammad Isa Talata Mafara ya yi shekara 40 yana fassara littattafan su Shehu manya da ƙanana, akwai su kuma da Larabci, suna nan a public domain. Sannan rubutun Morelas da Turanci da su rubutu rubutun Dr. Usman Bugaje da Dr. Hamid Bobboyi da sauransu wanda suka zo suka ba da amsa akan irin wannan, su Malam Ibrahim Suleiman suna nan, da su Professor Bunza da Professor Mai Shanu da sauransu wanda suka yi rubutu akai, historian sun yi. Abin da yake faruwa shine, sannan kuma kamar yadda na faɗa, Shehu Abdullahi idan ka ɗauki rubuce-rubucensu sun ba da tarihi. Har abin da na so ambata ɗazu, Shehu Abdullahi a cikin Tazyinul Waraqat ya yi magana akan wannan, subhanallah, yake bayani akan irin kalan mutanen da suka yi jihadin. Ba a yi haƙuri in fassara wannan muhimmin, afwan. Yake cewa, Shehu Abdullahi yake cewa, mu ci gaba. Shehu Abdullahi bin Fodiyo yake cewa: wa nahnu alal Islami jam'un tanasaru walasna bi shay'in ghayrahu nataraffa'u, qaba'ilu islamin fatoroɓe hayyuna fulaniyuna hausiyuna alkullu mujma'u, wa fina siwahum min qaba'ila jama'at ala nasri dinillahi kanat tajamma'u. Yace mu yaƙin da muka yi, da'awar da muka yi, jihadin da muka yi, mun yi shi ne don musulunci. Alal Islami jam'un tanasaru, ya ce mun zo taimakon musulunci ne. Walasna bi shay'in ghayrahu nataraffa'u, ya ce kuma ba ma tunanin akwai abin da zai ba mu izza banda musulunci. Yace mun haɗu ƙabilunmu daban-daban, akwai Toroɓe, akwai Fulani, of course dangin kawunai ne na Fulani wayannan, akwai Hausawa. Yace bayan hausiyun kullu mujma'u, sai ya ce wa fi nasiwahum, banda ma wa'innan ƙabilun akwai wasu da yawa min qaba'ila, na daga ƙabilu daban-daban wanda suka haɗu, kuma duk an haɗu ne ala nasri dinillahi kanat tajammu. Kaga ya faɗi wannan. Don haka wannan yana public domain. Amma abin da yake faruwa watakila shine, musamman akwai littafin da zan yi recommending, littattafan da mutane in sun karanta amsa akan wa'annan suna nan. Kaga littafin Malam Muhammad Isa Talatan Mafara, Daular Usmaniya, na 1 zuwa na 3, yana da kyau, da Hausa ne, rich. Akwai The Revolution in History na Malam Ibrahim Suleiman, muna da shi ana, wanda ba yake son karantawa zai iya samu. Akwai soft copy sa kuma. Akwai second book ɗinsa, The Islamic State and the Challenge of History. Akwai Sokoto Model na Malam Usman Bugaje. Akwai musamman kuma littafin da recently aka buga shi 2018 na Professor Mai Shanu, Sokoto Caliphate in the Eyes of Historians. Nan ne ya kawo wa'annan kashe-kashen ma yayi bayani. Don haka an bayyana daga cikin matsalar akwai gaskiya ba ma karantawa a zaurenmu, ba a karantar da Ihya'us Sunna da sauransu.
Jazakumullahu khair, Malam Abdullahi, mun gode da wannan abin nan din. Maybe idan matashiya public domain, public domain zamani fa ya canja, ba fa abin da yake rubuta a littattafai ne public domain ba.
Abin da yake podcast, abin da yake YouTube, abin da yake Facebook is more public than abin da yake rubuce a littafi. So muna da masuliya a kanmu, responsibility a kanmu na cewa mu ɗauki wannan ilimin mu kai shi public domain, the modern public domain. Shine matashiyata. Barista Ibrahim Atahir, back to ideological and intellectual thinking na cewa jihadin Dan Fodiyo is ideological and also intellectual da kuma personal experiences ɗinka. Akwai, kana ganin from your personal experiences, akwai abin da Fulani as Fulani suka yi wanda ya jawo wannan tsanadin a kansu? Kafin zuwan Shehu Dan Fodiyo ƙasan nan ko familin Shehu Dan Fodiyo, were there Fulanis around, ko shine ya fara zuwa da Fulatanci ƙasan nan?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ni abin da nake so ma na jawo kanmu batun cewa intellectual abu ne, ina ga bayanan da yan uwana suka yi ya riga ya warkar da abun. Abin da nake nufi dama intellectual abu ne da aka yi shi a rubuce, sun yi rubuce-rubuce iri-iri, an faɗi wasu daga cikin littattafai ɗin. Idan mutum yana da wani tunani a ransa, yana da wani ittijahi, ya fuskanci wani abu, duk yadda ya so ya ɓoye shi, inda ya yi rubuce-rubuce da yawa a fannoni daban-daban, duk yadda aka yi wani lokaci sai ka ga abin ya ɗan fito. To amma in ka karanta rubuce-rubucen sun, sai dai ka ga contrary to that, kamar abin nan da Malam Abdullahi ya karanta yanzu. Kamar in ka duba a cikin Infaqul Maisur, shi Sultan Muhammad Bello ai ya yi babi babi, wani lokaci ya yi magana akan yadda ƙasar Hausa take, wani lokaci ya yi magana akan irin mutanen ƙasar, wani lokaci ya yi magana akan irin malaman. To za ka ga akwai wurin da ya ɗauko ya fafaɗi sunan malaman, wasu ba garmi ne, wasu Kanuri ne, wasu Fulani ɗin ne. To za ka ga akwai wani malami da yake magana a kansa wanda ya ce yana cikin irin ulama usu kamar terms da suke faɗa, kuma ba Fulatani ne. To kaga da movement ne na kabilanci ba ideological ba ne, ba zai zo yana attacking ɗan kabilarsu ba. Kuma cewa ko Fulani ko Hausawa sun yi wani abu da ya janyo musu tsana, ni ina ganin ba wai wannan ba ne. Fulani da Hausawa just like kowaɗanne irin ƙabilu ne, za ka iya samun miyagu a ciki, za ka iya samun kuma nagari a ciki. Ulama usu'i ɗin nan, miyagun malamai da Shehu Usmanu yake yawan amfani da shi, ai bai ce 'yan kabila kaza ba ne. Ulama usu'i ulama usu'i ne, ko na Fulani ne, ko na Hausa, ko na Kanuri. Ai bare bari an zo an same su, su ma suna musulunci, kuma an yi ta takun saƙa tsakaninsu da daular Usmaniya ɗin da rubuce-rubucen da suka yi tsakanin junansu da amsar da aka bayar. But the issue is, yadda Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, yake faɗi kan fassarar ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, sai yake sharin cewa Yahudawa a lokacin a Madina suna zunɗen musulmi cewa to gashi shugaban nasu yau ya kawo musu wannan abu, gobe ya sauya ya kawo wani. Shine sai malam ya ce wa min sha'anil aduwi an yat'ana aduwahu fi ma yarahu sabilan ila tanqisihi wa saddin nas anhu. Dama ɗabi'ar ɗan adam ce, in mutum yana ƙinka kullum, kamar yadda Hausa suka ce, ko ka faɗa ruwa zai ce kata da kura. In mutum baya son ka, duk yadda kai zai samu wani abu da zai soke ka da shi. To ina ga wannan ne, in ka dubi Fulani akwai wasu abubuwan su da ba sa kan hanya, in ka dubi Hausawa akwai wasu abubuwan su da ba sa kan hanya. To masu son suka watakila sai su ɗauko wani abu da aka yi, wasu suka yi cikin miyagu, sai su riƙa ɓata abin nan da shi, saboda kuma dalilai na siyasa ɗin, kamar yadda aka faɗi, tsohon abu ne. Ina tuna ko lokacin da na je interview za a ɗauke a diploma, ɗaya daga cikin waɗanda suka min interview ya jeho mun irin wannan tambayar cewa me yasa Shehu Usmanu ya yi jihadi da aka ce na musulunci ne, amma a cikin flag bearers ɗinsa bai shige ɗaya ko biyu ne za ka ce waɗanda ba Fulani ba.
So kaga abu ne da kamar yadda aka faɗi yake can tuntuntuni. To amma yadda za ka gane abin nan in practical life ba yadda ake faɗin ba ne. Ɗazu wani ya yi magana cewa irin tufafi da ake sa, ai Fulani suna da irin tufafinsu wanda kowa ya gansu, har yanzu akwai irin tufafinsu. Hausawa suna da irin tufafinsu. To kaga amma saboda abinan ɗin ba na ideological ne, ba na kabila ba ne, ba na siyasa ba ne. Aka ga siyasa ma yanzu, a siyasa ma akwai wasu irin tufafi waɗanda na misali kamar yadda wasu suke saka wasu huluna. Ai ra'ayin siyasa ma yana reflecting irin tufafin da mutane suke sa. Amma kaga a arewacin Najeriya har waɗanda ba musulmi ba, irin tufafi iri ɗaya ake sawa. In kana ƙin mutum ba za ka saka kaya irin nasa ba. In kana ƙin mutum, ko da wasa ba za ka yarda ka saka kaya irin nasa ba. To in ka dubi tufafin da ake sawa nan kuma tufafin Hausa ne, hatta su Shehu Usmanu din suke sakawa. So kaga wannan makes it ideological, ba tribal ba ne. Kuma in practical life wannan abun ya zo ya ɗore haka. Hatta abinci da ake ci, hatta irin bukukuwa da ake, hatta irin tsarin sarauta da ake bi, za ka ga inda kamar yadda ake cewa misali in ka je wasu ƙasashen Larabawa za ka ga malami ma na addini babba, za ka gan shi ya sa suit da coat da necktie, wanda ka ga mu ba haka ba ne. Wannan ya ba mu wata miza da ta bambanta mu da sauran al'ummai. To sannan kuma in ka sake dubawa in practical life din, su Fulani, in kana son ma ka samu mutanen da suke da daɗin zama kamar su, kuma musamman Fulanin da suke daji, don waɗanda suke gari su ma su riga sun zama kamar Hausawa ne, amma waɗanda suke daji ɗin nan za ka ga kuma su ne suka fi kowa rashin fitina. Sai dai ka ci albarkacinsu ko dabbobinsu, ko su baka taki, ko su baka kyautar madara ka sha, ko abubuwan da za ka amfana da su suna da yawa. Kuma su ba su damu su kafa wani mulki a ce su ne masu sarautar wuri kaza ba. Suna ta bin abin nan dabbobinsu suna kiwo kawai. To amma abubuwa na zamani ne watakila da suka shigo yanzu saboda siyasa da kuma tattalin arziki ya sa da ake ƙoƙari a ɗauko abubuwa na tsangwama a nuna, musamman yanzu abubuwa na crimes da suke faruwa. Crimes nan kuma yanzu har a cikin family cycles ana samu. So ba za ka iya cewa kabila kaza su ne masu yin irin laifi kaza ba, amma akwai abin da da gangan ake yi, watakila a ce Fulani bandits ko Fulani abu kaza, wanda kuma sauran kabilu, Yarbawa suna da masu laifukansu, Inyamurai suna da masu laifukansu, Tibi suna da masu laifukansu, Hausa suna da masu laifukansu, amma ba a ɗauko su a yi profiling ɗinsu a sa mutane su tsane su. So wannan da abin da ake yi wa Fulani ɗin, a hana su wurin kiwo, a yi menene, yaƙi ne na siyasa da na tattalin arziki wanda ake so a raunana al'ummar arewacin Najeriya da su, sai kuma a samu rinjaye a kansu. Ban san ko na amsa abin da ka tambaya ba.
Ka yi ƙoƙari. Some of the questions are sensitive. Kuma dai ina so mu buɗe zukatanmu. This is kamar intellectual forum ne, bai kamata mu ji tsoron faɗin wasu abubuwa din ba, inda ba wai za su tayar da wani fitina ba. Eh, da zan baka. I want to emphasize maybe comparing Fulanis da Israelis. Kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, wa laqad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati. No, wa laqad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-alamin wa atainahum bayyinatin min al-amr. Amma daga baya da famaktalafu hatta ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Bayan da suka yi watsi da ni'iman da Allah ya ba su, sai Allah ya juya musu baya kuma ya tsine musu, kuma mutane suka tsane su.
Look, bringing this out of context na Bani Isra'ila into Fulani, kamar yadda barista ya faɗa cewa sutura kawai, sutura kawai, ba wata kabila. Ko wannan satin na ga former President Goodluck Jonathan a cikin babban gare da hula, gwanin ban sha'awa. Wannan dress ne na Hausa Fulani. Amma yanzu babu wani Bafulatani ko kuma wani yare daban da zai je ɗinka wani sutura. Yanzu misali suturan Tibi, in ka gan shi dai ka gan shi a jikin Tibi ne, ba ka gan shi a jikin wani da garaje ba. So wannan yana gwada cewa sutura ko suturan Isra'il, Bani Isra'ila, ba za ka ga mutum ya je yana siffa irin nasu ba. Babu wata kabila da take koyi da su, amma mu ana koyi da mu. So that is why nake son kawo akwai abun da muke yi ba daidai ba, so da mu sani, saboda wannan watakila wannan shine precedence na tsana da ake yi mana, kada mu zama kamar Bani Isra'ila. I think it's very good mu tattauna wannan abun, ba wai mu zanna muna ta kakkare kanmu, muna ta kakkare kanmu har sai lokaci ya kure mana ba. TJ ya ce yana da abun da zai faɗa.
Assalamu alaikum. Dan ƙarin bayani ne kaɗan a kan bayanan da duka shi barista ya gabatar. Musamman mutane sukan possessing wani quality da zai sa sauran al'umma kuma su tsane su, kamar pride. Yanzu kamar Turawa, naturally saboda abubuwan da suke da shi na ci gaba, haka mutane suka zama inferior, suke jin cewa Turawa sun fi su. To haka su ma kuma yanzu Larabawa, the way da suke ganin mutane, za ga da musuluncin naka da komai kaje su, amma suna nuna maka dai still kai ɗin nan bako ne ko shigowa kai a wannan din. To locally yadda Fulani su ma suke intimidating din sauran mutanen da suke rayuwa da su a environment ɗaya. Za ce ma ai ba Fulatani mu ka taba ganin arne ne a cikin mu? Wannan ma suna ga wani abu ne da yake jawo musu wani pride, sauran mutane suke cin cewa zai are not happy. Sannan kuma akwai abubuwa na al'ada ko na kunya, na kama kai ko girman kai ko wani abu da ake ganin wai Fulani ne. Kaje a ai wane ba Fulatani ne, ko abu yana cutar da shi zai kashe shi, ba zai iya wai ya kaskantar da kansa don ya samu wannan abun a wajen wani. Irin wannan abubuwan duka suna jawo wa'yansu suna jin haushin Fulani, su ga cewa kaman ko su. To sai wannan ya sa waɗansu waɗanda ba Fulanin ba suke ganin cewa ai wannan ma dominance ne. Kuma tsakanin da Allah abun yana tasiri. Yanzu wani zaka ji, haba kai yarenka da kuna nan ba ku wuce cikin taxi ba, in an fita daga garin ku ba kuna, amma Fulani da suna nan ko ina ma a duniya. To irin wannan abubuwan duka suna taka rawa. Ina tunawa lokacin da na je Sudan, wallahi mun zo za mu yi registration, shi wannan kamar faculty officer haka ya tara mutane kawai yana ta yanga da sauransu. Sai irin mun shigo ana wannan kawai, sai wani ya ce masa, a ga wannan ai dan uwanka ne ba Fulata. Ya ce an ta Fulata kaza. Wallahi kawai sai ya kira ni yayi min, na tafi kawai na zauna ina jiran sauran mutum, kuma bai ci gaba da yi ba fa. Da ya min sai da ya gama abubuwansa sannan ya zo yi wa sauran. Kaga wannan zai iya jawo tsana ko na abu wannan da sauransu.
Wallahi. Okay, TJ, thank you so much. Ya kawo abu, wato superiority complex. Superiority complex da za a iya cewa perceived superiority complex na Fulani. Amma kamar yadda na faɗa, akwai wasu ni'imomi da Allah ya yi ma Fulani wanda ba wanda ya sai Musa. Yanzu ka ɗauki ƙasar nan Najeriya, in za ka ƙirga prominent mutane, mutane masu nagarta wanda za a ce wannan nagari ne, ko wannan rayuwarsa ta yi tasiri akan civilization na Najeriya, yadda har tarihinmu ya zama haka, muka zama unique among nations. Za ka samu about 70% of mutanen da za ka ƙirga shugabannin Najeriya, za ka samu Fulani ne. Count them, tun daga Ahmadu Bello, Tafawa Balewa, Aminu Kano, Shagari, Buddhist speaking, Sa'adu Zungur, Magaji Ɗanbatta, Sanusi Lamido Sanusi, duk wayannan mutanen za ka samu Fulani ne, prominent mutane ne. Kuma su ne suke da zuciya kamar ƙarfin zuciya zan ce, da za su iya tsayawa su ce ba za a yi barna kaza ba. So wannan wani abu ne wanda in ka duba za ka ga cewa zai iya ba su wannan superiority complex. It's not justified in any way. Amma tambayan da aka yi cewa akwai Fulani ne a ƙasar nan kafin zuwan Shehu Dan Fodiyo da iyalansa ko kuma babu? Kai haƙuri, bari ba
Ina so ya ba da wannan amsar ne, zan iya ba, amma bari in yi wannan maganan da kai, me Fulani suka yi aka tsane su. Wani muhimmin abu shine Shehu da ya zo ya kafa adalci, kuma kamar yadda Turawa suka zo suka gani adalci ya zuba, ilimi ya yaɗu, tattalin arziki ya bunƙasa. In ka karanta rubuce-rubucen Shehu Abdullahi za ka gani da Sultan Muhammadu Bello, har wanda suka zo suka yi sha'awar abun, har misali cikin wanda suka zo binciken abun nan suke cewa daga mace za ta iya ɗaukan kwano ko daro cike da zinari daga Sakkwato tana ratsawa cikin garuruwa da kasuwanni ta wuce ta je har Maiduguri, ba wanda zai taba ta, Saboda me? La takhafu illa Allah wa dhiba, ko wataƙila ta wancan hadisin ala ganamiha. To wannan shine. Amma daga baya fa khalafa min ba'dihim khalfun yana da matuƙar muhimmanci. Bayan nan zuwa shekaru mulkin ya fara canzawa. Don haka kafin Turawan mulkin mallaka su zo, akwai wuraren da gaskiya zalunci ya shiga cikin shugabannin Fulanin, suna zaluntarsu. Ina fata an gane. Don haka sai suka yi justifying. Kuma dama kafin abin nan, kafin jihadin Shehu, ana ta yaƙe-yaƙe tsakanin wannan da wancan, don haka akwai gaba. To idan kuka zo daga baya kuka fara zalunci, sai a tona wancan, sai a ɗora a kai. To wannan ya faru. Wannan yana daga cikin abin da wato waɗanda suke ƙananan ƙabilu da ake cewa ƙananan ƙabilu a arewacin Najeriya, wasu daga cikinsu suna tuna wa'annan abubuwan da aka musu na zalunci. Wasu su justified, wasu not necessarily justifiable. Akwai su kuma an yi, kamar da na faɗa, an yi amfani da wannan wajen dasa gaba. Matthew Kukah da ake magana mai gaba da wanda kowa yake karanta rubuce-rubucensa ya san yadda ya dasa rubuce-rubuce na gaba a cikin littafinsa da Hausa Fulani. Shi da kansa wannan Karl Meyer da rubuta littafin This House Has Fallen, Nigeria in Crisis, lokacin da ya zo yin research din, ya samu Matthew Kukah yana cikin wanda ya guiding ɗinsa sosai. Don haka ya yi building akan abubuwa da ya ga. Daga cikin abin da ya ce Matthew Kukah ya gaya masa, don kasan irin kuma yadda suke yi wa kansu tarbiyya na ƙin Hausa Fulani, ya ce yana ƙarami, kakarsa wacce da ita ya fi alfahari don ita ta kai shi makaranta, kakarsa idan yana cin abinci tana gaya masa, in yana cin abinci ta ga yana ci da sauri-sauri, sai ta ce, "Haba kai, me yasa kake cin abinci kana ta sauri-sauri, sai ka ce wanda Bahaushe yake bi zai kashe?" So tun yana ƙarami ake ɗora masa. Kuma irin gabar da Miller ya dasa irin wannan ne. Kuma Matthew Kukah yana faɗa major main role model ɗinsa ko metonsa role model ɗinsa shine wannan Miller. So akwai wannan, wani justified, wani ba justified ba. Malam Mari Dr. Suleiman Kumo ya yi rubutu akan wannan, yana da kyau mu karanta shi, in ba na manta ba a cikin Shari'a, Understanding Sharia in Nigeria, ko kuma a cikin, ina ga wannan ne chapter ta farko ya rubuta, ko kuma a Islam in Africa Conference, ɗayan biyu ne. Na san yayi ko duka. A Islam in Africa Conference yayi magana akan wannan, cewa akwai abubuwan da gaskiya wannan adalcin da su Shehu suka kafa a wasu wurare sun ci gaba, amma wasu daga cikin sarakunan sun koma mulkin mulukiya irin wanda Shehu ya faɗa da shi, ka sai ya zama justified a yi a rusa su.
Malam Misbahu, za mu so ka ba mu ansa wancan tambaya. Additional question wanda ton ɗinka kuma shine ka yi maganan cewa, afwan, bari gani. Ok, ka yi maganan cewa social injustice, ka yi maganan feudalism da kuma decadence ya jawo jihadin Shehu Dan Fodiyo. Maybe in zai yiwu ka yi comparing mana, assuming in ba a yi jihadin Shehu Dan Fodiyo ba, yaya ƙasar nan take yau compared to wasu ƙasashe da su sun shiga musulunci ne kawai, watakila kuma ba tare da jihadi ba, hawa zai, ko kuma inda ma babu musulunci, yaya civilization ɗinsu yake, ya social justice ɗinsu yake compared to namu?
So, ina ga wannan tambayan a tarihi ana kiran shi counterfactual history ne wannan. Da kaza bai faru ba, da kaza misali. Ina kafin na zo wannan a tambayan da aka cewa wanda akwai Fulani a ƙasar Hausa kafin Sheikh Usman bin Fodio, tabbas akwai Fulani. In ka duba tarihin a kaman West Africa, Western Sudan ake kira, ai da Ghana ne kaman su fafawa, kaman America na wannan lokacin. Da bayan Ghana sai aka zo aka samu Mali, bayan Mali sai Songhai. To da Songhai ta yi collapse ne as the result of na Almurabitun invasion da sauransu, sai aka samu migration na mutane da sauransu. To a wannan lokacin aka samu Fulani suka fara migrating into yawanci part na Nigeria. To masana suka nuna cewa Fulani sun fi shekara 400 a ƙasar Hausa kafin jihadin Sheikh Usman bin Fodio. Shi yasa wani suke cewa in an ce Fulani wai baki ne a Nigeria, kusan abun dariya ne. Irin mutumin da ya shekara fiye da 400 a waje aka yi auratayya kuma ana ce masa bako. Shi yasa to ansan shine short answer, Akwai Fulani. Shi yasa in ka duba kakannin Sheikh Usman bin Fodiyo, misali kafin shi Musa Jakolo da sauransu ya shigo Najeriya, akwai Fulani a yankin ƙasar Hausa. Sai dai kamar yadda na faɗa ɗazu, an samu auratayya da sauransu, wanda zai wuya ka ce a wannan ba Fulatani. Ina ga akwai wani tambayan da aka yi kafin na zo kan tambaya na, cewa don me yasa misali aka tsani Fulani. Kaga ko lokacin da ake jihadin, an yi yaƙin Tafkin Kwato wanda aka fara yi a wannan. To a wannan shi yasa kamar Ibrahim Suleiman a littafin shi na Revolution in History ya ce, kamar yadda Abdullahi bin Fodiyo kuma ya bayani, ya ce jama'an Sheikh Usman bin Fodiyo sun ɗauki wannan yaƙin Tafkin Kwato saboda nasarar da aka yi kamar yaƙin Badar, yaƙin Badar ɗinsu. To bayan wannan da aka yaƙi na Tsuntsuwa, a gwadu irin Tsuntsuwa ne a Sokoto, wannan kuma an kashe wajen mutane wajen 2,000, a cikinsu akwai mahaddata Alkur'ani mai girma wajen 200, kuma yawanci Fulani ne. To ta ya za a ce Sheikh Usman bin Fodiyo ya ɗauki 'yan uwan shi Fulani ya je aka kashe su, misali aka suka yi shahada misali a wannan wajen da sauransu? Akwai dai issues kan irin wannan tambaya da kai. Me tambaya? Yawa, cewa ok, da a ce, ina ga wannan an sha irin wannan tambayoyi, da a ce ba a yi jihadi ba, da gaskiya kusan da ba a yi jihadi ba, abubuwan da aka samu a ƙasar Hausa kafin a yi jihadin su za su ci gaba, maybe in modified form, i.e. shine za a samu musulmai ne, mutane suna kiran kansu musulman amma kuma ba musuluncin. Za a ga bara a ɗauki abun da wani zafi ba, cewa za ka je masallacin Juma'a kuma ran Lahadi ila ka je, in ka ga dama ka je ko coci ko kuma ka je jeji ka bautawa abin da kake so ka bauta iskoki kamar yadda suke yi da. Shi yasa muka duba ko a lokacin jihadin ma, ai akwai lokacin da Abdullahi bin Fodiyo, in ka duba a rubuce rubucin shi, irin ran shi ya ɓaci, ya ce ai kusan abubuwan da aka yaƙi sarakunan Hausawa suke yi, kusan abun mamaki da abun haushi shine sarakunan da aka bayan jihadin suna ƙoƙarin kusan reverting to wannan abu. Shi yasa ran shi ya ɓaci ma, ya ce zai abandoning jihadin, ya kama hanya zai tafi a Kano. A Kano ne ya canza ra'ayi da sauransu. To kaga a lokacin ma maganar Diya'ul Hukam da sauransu, rubutu-rubutun da yi da sauransu. To kaga da a ce ba a yi jihadi ba, za ka samu ba za mu samu maybe arewacin Najeriya da muke kiranta ba, maybe da babu maganar maybe Hausa Fulani da ake kira kamar misali yanzu. Kamar yadda ɗazu wani magana cewa ko magana Ibo nan fa, kalmar Ibo is a 20th century development. Da ba Ibo. In ka je kamar misali a 18th century ko 19th century, ka je Onitsha, kamar yadda Dr. Bala Usman ke faɗa, ka tambaya na Ibo suke, sai a ce Ibo suna can ciki. Yan Onitsha ka tambaya, kaga ka tambaye su, amma su ce ma suna can ciki. Kaga it means ba su yadda ma, ba su referring kansu a Ibo ba. Sannan kuma magana Yoruba ma is a 20th century development, wanda su Akintola da Awolowo ne misali aka kawo wannan abu, irin su da a nuna kamar homogeneity, irin Yoruba homogeneity. An manta protracted civil war da suka yi wanda ya tearing Yoruba state apart in the 19th century. Kaga ba ya debunking maganan homogeneity. So da a ce ba a yi jihadi ba, wanda is a counterfactual question, yawanci da canje-canjen da aka samu, in muna so mu fahimci irin rashin jihadi ko kuma tasirin da jihadi ya kawo, ko kuma misali inda a ce ba a yi jihadi ba, abubuwan da za su faru shine sai mu duba consequences ko kuma impact in jihadin akan social, economic da political life na northern Nigeria. In ka duba, akwai marubuta da suke magana, akwai wani littafi da wani ya rubuta wa Africans Are Not Blameless, ina ga Bello Umar Gusau ne. Zai ce ai to don me yasa da a ce jihadin na Fulani ne ko kuma na kabilanci ne, don me yasa to ba a yada Fulatanci ba, irin don me yasa Hausa ne dominant wannan? Sai wani yake cewa, ina ga littafin yake cewa a'a, wai an zanna an yi compromise ne, agreement aka yi, aka ce tunda an hambare ku da kan mulki, to ku yi haƙuri ku bar mana Hausa language ya yi survive. Wannan kuma is a socio linguistic impossibility. Kamar na taɓa review littafin na Africans Are Not Blameless, maybe na criticizing wannan is a socio linguistic impossibility, saboda ai kafin shekaru kusan 1000 kafin a yi jihadin akwai kusan Hausa a wannan. Therefore kamar yadda Hisket ya faɗa cewa wai maganan an yi wannan abun ba haka ba ne, kamar yadda Bello Umar Gusau ya faɗa cewa kamar compromise aka yi, ba haka ba ne. Ba yanda za a yi maybe a ɗan ka duba ɗan shekaru 100 ko 200 a ce an yi transplanting ko domesticating wani language. Akwai wani language already da ya fi shekara 1000 a wannan wajen. Therefore shine wannan taimaka sosai.
Thank you so much.
Just a point, reference ne muhimmi. Just a point on your question. Ina so in yi making reference ne to tambayar da ya exactly Murray Last, wanda shine leading authority da ya da turanci a akan Sokoto Caliphate, kana tare masa. Murray Last ya yi wannan tambayan kuma ya bada amsa. Maybe insha Allah zan yi ƙoƙari in sharing wannan article din. Ya yi magana without title din rubutun kenan. Muna tare?
Title ɗin rubutun kuma an yi publishing a Journal of Islam in Africa a South Africa. Yake cewa "Without the Sokoto Caliphate, will there have been Nigeria?" Ba ma magana arewacin Najeriya ba. So a kansa yayi, ya ce inda babu Sokoto Caliphate, ya ce da ba wani abu wai sunansa Najeriya ma yanzu. Ya kakkawo irin wannan points ɗin da suke da yawa. So ina ganin.
To, masha Allah, za mu tafi half time. Half time din kuma shine we'll go back to the gallery mu ji abinan. Maybe don karin bayani abinda Misbah ya faɗa, littattafan da Shehu Dan Fodiyo da Abdullahi Fodi da Sultan Muhammad Bello, Nana Asma ta fassara littafin Muktasar da Fulatanci, amma mafi yawan rubuce-rubucensu da Larabci ne. Inda yare ne suke emphasizing, da duk rubuce-rubucensu da Fulatanci suka rubuta ba da Larabci ba. Da ya za question kuma na cewa Misbah ya ba da ansa cewa inda ba yi wannan jihadin ba, da yanzu watakila dodanni da iskoki muke bautawa. Ni na gani ra'ayin ayin ne. In ka je ƙasashen, na zanna a Gambia shekara 2, kuma na yi yawo Mali, Senegal, Burkina Faso da sauransu. Addininsu yana hannun bokaye ne da sufaye. Period. Su ne kawai a tsoratis addini. Ba don komi ba kuma saboda Songhai Empire da ta shiga musulunci, ta shiga musulunci ne gaba ɗaya da al'adunta na arnanci, kuma ba a samu wanda ya biyo baya wannan jihadi irin wanda Shehu Dan Fodiyo ya yi ba. Shi yasa sunansu ne kawai musulmi, amma za a ga mutum shekaransa 40 yana yawo a cikin kasuwa da gajeren wando, bai taɓa yin azumin watan Ramadana ba, baya sallah, kuma shi musulmi ne. Za ku yi faɗa da shi kace masa shi ba musulmi ba ne. This is a West Africa, yadda sauran ƙasashen da ba Najeriya da kuma wasu ɓangare na Niger suke ba. So wannan ba ƙaramin abu ba ne. We are coming back to the gallery. Yanzu dai mun okay.
Akwai tambayar da ta yi ɗazu wacce watakila har yanzu bata fito sosai ba, cewa me yasa abubuwan da abin nan, wato legacies, intellectual legacies na daular Usmaniya da abubuwan da suka yi na karantarwa, me yasa ba sa public domain? Ka yi batun cewa public domain na yanzu social media ne, but social media reflects what ba in vacuum social media ke zuwa ba, abin da yake faruwa cikin society ne. In gaskiya muke so, tsarin karantarwar da muka yi bi na addini daga ko shekara 45 zuwa yau, mu din ne muka kasa ba wa abin da daular Usmaniya ta yi muhimmanci. Kai ka taɓa faɗi wataran a wani ko CYD ne ko New Concept ne, cewa ko da maganar tajdid da kuma yaƙar waɗannan khurafat, bidi'o'i da camfe-camfe waɗanda sun shiga cikin musulunci, Fulani na yi, Hausa na yi, kuma har yau Fulani da Hausa da ba su samu karantarwa ba suna nan suna kan bori, suna kan camfe-camfe, suna kan surkulle iri-iri. Waɗannan abubuwa Shehu Usmanu ya yi magana a kan su sosai a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Amma duk maganar sunar da ake yi, ni na san dai Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya saka wannan wurin karatun samani na fara jin sunan littafi din. To amma in za ka zagaya watakila a cikin Gombe nan, babu masallacin da aka taba saka Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Duk tsawon shekarun da aka yi ana magana akan biɗa da tabbatar da sunna da tsarkake addini da gusar da bidiyoyi da camfe-camfe, ba ma karanta. Kuma suna da littattafai 'yan ƙanana ƙanana, kuma yawancin littattafan su ma ba sa yin tsawo da yawa, kuma littattafai da suka yi magana akan waɗannan bidiyoyi da camfe-camfe da miyagun abubuwa waɗanda har yanzu jahilan Fulani da Hausawa suna nan suna kansu. Mun san irin ai wani abu da da ake cewa wai karatun mata, wanda bawan Allah mai kwanciya na tsakar ɗaki, menene abu ɗaya. Waɗannan abubuwan kana da abin da za ka yaƙe su a cikin waɗancan, amma mu mun fi so, ba ma son local content ne.
So da mun yi popularizing ɗinsu a cikin jama'a, ana karanta da su, to da su ne kuma za su yi trending a social media. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khair. The house is very big. Abubuwa guda biyu ko guda uku muke so daga wurin jama'a. Wanda yake da tambaya da zai yi ma any of our panelists, za mu ba shi dama ya yi tambaya. Wanda yake da abun faɗi different from abun da suka faɗa, ba emphasis ba, za mu ba shi dama ya faɗa. Amma wannan half time ne, will still come back to them again su ba da amsoshi kuma su kara summary na abubuwa din. So we will count numbers. Ok, bari mu fara da ɓangaren mata. Eh, ko tambaya ko comment. Ok, to ke ce na farko kuma ke ce na ƙarshe a ɓangaren mata. So in dawo gaba, Nasiru Tirmizi, number two, take your number. Sani, number three. Dr. Abubakar Said, number four. Makwabcinka, ban san sunanka ba, number five. Five ko six? Kai ne six, kai kuma kai ne seven. A ina fata ba za mu kure lambobin ba, bana so mu wuce 10. Algidimi, takwas. Na bayan ka tara, na gefen ka 10, 11, 12, 13. Na ƙirga ka. Yawwa, kai ne nawa? Kai ne na 10 ko? Wanne ne 11, 12, 13? Alright. Malama, maybe ka gura da wannan. Yawa, tana yi.
Sai dai a tura masa wannan ko ba ya so.
Ina ga hakura da shi mana zai wahala.